Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. Ina muku fatan alheri. Idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan namu na farko, ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, gashi nan daga ƙasa da alamar ja, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku a social media duka gaba ɗaya. Duk wani group da kuke chatting da WhatsApp da Facebook, ku tuttura mana su da Allah. Sannan in kuna da ƙarin bayani ko tambaya, ku yi mana comment daga ƙasa. Wannan darasi da za mu yi yana da matuƙar muhimmanci, saboda ku daure ku kalle shi har ƙarshe.
Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau, abin da nake so in nuna muku, a wasu lokuta da dama za ka ga cewa namban wayarka ta maimaita kanta fiye da sau ɗaya. Wata lambar ma idan ka cika bincike sai ga ta maimaita sama da sau 10. To ka ga irin wannan lamban yana da kyau, dole ka bi ya za a yi ka cire shi, ka gane wannan lamba ka cire shi ta koma ɗaya a cikin wayarka. Za ka ga cewa ana nuna maka cewa storage ya cika. Duk da yake dai yanzu wani zamani ya kawo mu na Android, ba a maganar storage ya cika. To amma abin da nake so ku gane shine, sau da yawa idan ya zama cewa lamba ta maimaita kanta fiye da sau ɗaya, abin da yake faruwa shine idan wani ya kira ka, to wani lokacin za ka ga, ya danganta da kalar wayar da kake amfani. Wani lokacin za ka ga mutum ya kira ka, kana da lamban shi, kana da sunan shi, ka yi storing a kan waya, amma ba za ta nuna maka sunan ba, sai ta nuna maka namba. Ƙarshe sai kai ta hasashe kana tunanin to wane ne ma wannan? To wani irin wannan yana faruwa ne sakamakon cewa lamba ta maimaita kanta fiye da sau ɗaya. Sannan wani lokaci abin da yake kawo haka again, idan ya kasance kana da Gmail fiye da ɗaya akan wayarka, ka sa lambar waya a kan wannan Gmail, ka sa akan wannan Gmail ɗin. To idan ya zama cewa ka yi login, da ya danganta ga da wanne ka yi login. To idan ka yi login zai iya backup ɗin wannan contact ɗin naka, ya sake kaiwa ya haɗa maka shi da waɗancan. Sannan kuma ka riƙa ganin shi sau biyu a waya. To shi ya sanya na ga ya dace in nuna muku yanda za ku yi. Idan kuka bi wannan hanyar, za ku mai da lambar waya, kowace lamba ta kasance sau ɗaya. Saboda shi ne zai zama mafi alheri. Kaga ba ka da shakka idan mutum ya kira ka kana da lambar shi, ka zo kana tambaya cewa wane ne shi. Ka gani? Shi ma ba zai ji daɗi ba. Ya kasance kuna tare da shi tsawon lokaci har ya kira ka a waya kuma ka zo kana tambayan wane ne shi. To abin da ke faruwa kenan sakamakon cewa lambar wayarka ta maimaita da yawa a kan layinsa. To saboda haka shi yasa na ga ya dace. To ta yaya za mu iya gane wannan al'amari? To abu ne mawuyaci. Kun ga yanzu misali, kuma idan ya zama lambar ta maimaita da yawa, to ƙila ba za ka iya bayan da za ka riƙa cire su ɗaya bayan ɗaya. Ka ce bari ka cire wannan, ka sake komawa ka cire wannan, ka sake komawa ka cire wannan. Wani aiki ne sosai ja wanda za ka zama ka wahala a kai kafin ka samu ka kammala wannan. To amma idan abin da zan nuna muku yanzu, in ka bi wannan hanya, insha Allahu cikin ɗan mintuna kaɗan za ka cire gaba ɗaya duk wani lamba da ta maimaita kanta fiye da sau ɗaya a wayarka. To sannan kuma misali idan ka shiga contact kamar haka, ka gani, za ka ga sunan abu guda ɗaya. To amma kuma za ka ga lambobin ga su nan sun maimaita dai. Abin da nake so in tabbatar muku da shi, sun maimaita sosai fiye da wannan. Kun gani? To sakamakon haka in ka shiga ba yanda za ka gane wanne ne wacce ce ta maimaita kanta, saboda sun lambobin contact ɗin da yawa. To ba mu da wani uzuri, dole dole ne sai idan mun bi wannan hanyar shine za mu iya gane shin ga wanda suka maimaita ɗin ma, sannan har mu yi ƙoƙarin cire su. To da fatan za ku kasance ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe. Kafin mu je da abin da nake so in nuna muku, idan ka manta baka danna mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku a social media gaba ɗaya domin kowa ya amfana.
Sannan kuma in kuna da wani ƙarin bayani, tambaya da za ku yi akan abin da ba ku gane ba, ko kun ga mun yi kuskure ku mana gyara, to akwai wajen comment a ƙasa. Za ku iya mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa. Bari mu je ga abin da nake so in nuna muku ku gani. Farko abin da za ku yi shine akwai, kowa ya san dai akwai application, ma'ana manhaja wanda kamfanin Google suke yi. Ba ma kamfanin Google ba, kamfanoni daban-daban kowa yana iya haɗa application ɗin shi wanda zai amfane shi. To amma kamfanin Google sun yi nasu application ɗin wanda ya shafi wannan tsarin abin da nake so in nuna muku. To yanzu abin da za ku yi da farko, sai ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Misali, za ku shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka. Bayan ka shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka, daga nan sama wajen da aka rubuta search, nan gurin za ka zo. Idan aka rubuta search ɗin, sai ka zo ka rubuta contact. Kun gane? Za ku rubuta contact kamar haka, sai ku danna searching. To ga su nan da yawa. Kun gani? Kowanne da amfaninsa saboda application ne wanda suna da matuƙar amfani. To ku lura da kyau, wanda za mu yi amfani da shi na kamfanin Google ne, akwai su kashi-kashi. Wannan kun gani, in kuka lura da shi, kun gan shi nan, wannan shi ne na kamfanin Google. To abin da za ku yi da farko shine sai ku zo ku installing ɗin shi. Idan kuka danna kamar haka, za ku zo sai ku installing ɗin shi. Ba shi da wani nauyi. Kun gani? Ba shi da wani, ku duba za ku ga bayanan mutane waɗanda suke amfani da shi. Ku riƙa lura da wannan har kuna so ku gane application yana da kyau ko ba shi da kyau. Misali, kun gani? To abin da za ku yi na gaba, sai ku zo sai ku danna. Yawwa, ga shi nan yanzu yana installing kamar haka. Yanayin network ne shi ya sanya ya ɗan yi jinkiri, amma ya gama. Bayan kun gama downloading ɗin wannan application ɗin, abin da za ku yi na gaba shine ku lura da review ɗin shi waɗanda suka duba abun kusan 483,000. Sannan kuma ku lura da wannan, ga shi nan mutum sama da miliyan 5 suka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Saboda haka kun san yana da amfani, yana da matuƙar kyau. Sannan abin da za ku yi na gaba, bayan ya gama, sai ku zo ku danna open kamar haka, ku buɗe shi. Sai ku ba shi dama, allow, ku ba shi dama. To yanzu wannan ya ce babu contact akan wannan account. Bari in canja wani contact. To kun gani ko? Abin da nake so in nuna muku yanzu, kun ga nan ga contact ɗin da yake kan wannan Gmail ɗin. Saboda haka me nake so in nuna muku? Lambobin da suka maimaita kansu. Ta nan ne za ka iya samu, saboda ta can ba za ka samu ba. Abin da za ka yi kawai, za ka zo ka danna wannan ɗigo-ɗigon yankan nan guda uku, ga su nan daga nan ɓangaren hagu. Idan ka danna su, ka gani, ga shi nan ya nuna alamar ja a kai ma, ku lura da kyau. Ga shi nan za ku ce merge and paste, ga alamar danja nan a wurin. Sai ku danna a kansa. Misali, idan kuka danna kan shi, ga shi nan yanzu ya yi magana "Get help to manage your duplicate, adding useful detail and more." Sai ku danna nan na saman shi za ku danna, sai ku danna got it. Kun gani? To. To yanzu ya nuna mun cewa babu contact, bani da contact ɗin da suka maimaita kansu. To saboda haka ta wannan hanyar ne za ku bi ku gane irin wannan ɗin. Idan kuna da Gmail fiye da ɗaya misali, za ku iya zuwa sai ku zo ku canja. Kuna da wannan ɗin, bari mu gani. In duba wani Gmail ɗin daban mu ga wannan ɗin yanda yake. Ku lura da kyau abin da nake so in nuna muku. Kun gani? Nan za ku zo dai nan in kuka shiga nan, kun gani? Nan gurin sai nan gashi nan, kun ga abin da ya rubuta mun, ya ce mun akwai namba guda ɗaya da ta maimaita kanta. Guda ɗaya ne aka samu a wannan ta maimaita kanshi a wannan Gmail ɗin.
Kun gan shi. Namba ɗaya ce amma sai ta wannan. To abin da za ku kawai nan gurin sai ku zo ku danna match ɗin nan. Kuka danna match shikenan zai koma ɗaya, zai zama suna ɗaya ne a kai, sai ya koma kai ya zauna. Kun ga mutum ɗaya ne, suna biyu ne, amma kuma gashi nan namban ya zama wannan. Idan kuma suna da yawa, nan ƙasa za ka zo sai ka haɗa su, sai ka haɗa suna. Ma'ana idan ya zama namban mutum yana da, kana da suna ɗaya, sannan kuma mutumin nan yana da nambobi da yawa, kuma ka sa sunan duk sunan ya zo ya yi matching iri ɗaya. To idan ka haɗa gaba ɗaya namban za su koma kan suna ɗaya. Sai da ka danna sunan kawai za ka ga nambobin sun fita gaba ɗaya, sannan sai ka yi kira. To kun ga kun ji amfanin shi kenan. Saboda haka abin da za ku yi na gaba, sai ku zo ku danna match ɗin nan. Kun gani? Za ku ɗan jira shi. Shikenan. Ka gani yanzu ya ce min "nothing to fix". Ma'ana kenan ba ni da matsala akan wannan ɗin. To saboda haka ta haka za ku bi kuma ku duk ku bi ku gyara duk wani lamba da ta maimaita kanta fiye da su ɗaya. Saboda haka idan sabon zuwa ne kai wannan tashar namu, ko kuma ya kasance cewa ka manta ba kai mana subscribing ba, to Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku a duka social media domin su ma su amfana. Sannan idan kuna da wani ƙarin bayani ko tambaya ko mun yi kuskure za ku yi mana gyara, to ku yi mana comment daga ƙasa, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin amsa muku.